Wannan shi ne fahimta fuska. A daidai wannan lokaci da al'umma ke ta tofa albarkacin bakinsu sakamakon fitowar da ɗan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wato Yusuf Buhari, ya yi na fitowa inda ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara ta neman muƙamin siyasa na ɗan majalisa mai wakiltar Daura da wasu daga cikin local government da ke kusa da Daura, inda al'umma suka fito suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu na cewa shi Yusuf Buhari baya ganin mutane suna ganin cewa mahaifinsa ya yi shekara 8 yana shugabantar al'ummar Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, amma har ya gama mulki ya ƙare, mutane ba su gani a ƙasa ba. Mutane suna ganin cewa babansa marigayi Buhari bai tsinana komai ba. Yanzu da mutuwar mahaifin nasa ko shekara ba a yi ba zai fito ya ce zai nemi takara. An gaya masa wai muƙamin siyasan nan gado ce. Al'umma dai suna ta cece-kuce, ana ta tofa albarkacin baki, kowa yana ganin cewa wannan Yusuf Buharin ma kamar ya raina mutane hankali ne, ya fito shi ma don a bashi muƙami abin da ya ga dama don a gallaza al'umma kamar yacce mahaifinsa ya yi, kamar yacce al'umma da dama suke faɗi. To a yanzu haka ɗaya daga cikin matashiya, wato Nana, ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta inda ta yi tsokaci saɓanin ta yi bayani a bayani wanda ya ɗan yi saɓani kaɗan da maganganun da ra'ayoyin da da yawa dai daga cikin al'umma suke kai. ‘Yan uwa, ku biyo mu yanzu ku ji cikakken bayani daga bakinta. Shin ya kuke ganin ita ra'ayin Nana? Maganganun da Nana ta yi tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya? Akwai kuskure a ciki ko ba kuskure a ciki? ‘Yan uwa, bara mu bar ku da Nana a ji cikakken bayaninta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutane na na social media. Ban yi niyan in sa baki na ba, ban yi niyan in yi magana ba, amma kuma na ga ya kamata in yi magana a matsayina ta 'yar Najeriya, ta 'yar ƙasar Najeriya. Ina son ɗan yi tsokaci na nima akan Yusuf Buhari. To, dama ai laifin mutum ɗaya zai shafi duka ahali gaba ɗaya, more especially idan aka ce uba. Tabbas mun san cewa Baba Buhari ya yi mulki kuma ya sauka a ƙasar Najeriya kuma ya rasu. Kowa da abin da yake faɗa. Har yanzu wasu suna kyautatawa Buhari zato, har yanzu wasu suna munana mishi zato. Amma duk ba wannan ba. Yusuf Buhari ya fito yana kamfe a Katsina. Da a ce ya samu waɗanda za su ba shi shawara, waɗanda ba su yi son kai ba, da za su ba shi shawaran cewa kada ya kuskure ya fito. To amma da ke bai samu ba, duk mabiyan nasa, 'yan uwan nasa sun ba sa shawaran ya fito, wannan ma ba laifi ba ne ba. So abin da nake so mu 'yan ƙasa mu gane shine guda ɗaya, ba wai nan na fito in goya wa Yusuf Buhari baya ba ko in goya wa Buhari baya ko wani abu. A'a, na fito ne in faɗi iya gaskiyar da ni na sani kuma ni na yadda da ita, ba lallai ba ne kai ka yadda da ita ba. Laifin wani baya shafan wani. Dan babansa ya yi ba daidai ba a ƙasan, ba ya zama lallai shi ma zai yi ba daidai ba. Ina fatan kuna fahimta. Misali ne a ce uba zai je ya yi sata idan aka zo a kama ɗa, ko ɗa zai yi sata idan aka zo a kama uba. Babu shi ko a ƙa'idan addinin Musulunci, balle a constitution na Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, lokacin da kuke cewa gwanda Seyi Tinubu, eh yes, mu Seyi Tinubu mun yarda da shi. Saboda me? Ko yanzu Seyi ya nemi governor a Najeriya za a bashi. Saboda me? Ana mishi kyakkyawan zato akan matasa. Shi fa ka manta fa, shi fa Muhammadu Buhari fa, daman da Seyi Tinubu ya ba wa Seyi, yana yi, yana amfani da daman nan ya ga shugabanni da sauransu, yana yin abin da ya kamata da ya ga dama. Kada fa ku manta fa, Buhari fa bai ba wa ɗansa daman nan ba saboda gudun zagin mutane. Amma duk da haka ba a guda ba.
Kuna fahimta abin da nake fahimta ko dai kuma dai ba kwa fahimta abin da kowa hankalinsa ya kawo masa yake? Daman da Seyi Tinubu ya samu, Yusuf Buhari bai same shi ba sai bayan rasuwan baban. Kuma a lokacin da wannan Buhari yake mulki, da a ce Yusuf Buhari ya fito yana yin abin da Seyi Tinubu yake yi, da a lokacin za a ce ai mulki yana hannunsu, 'ya'yansu sai abin da suke yi suka ga dama. Dan Buhari sai kaga yadda yake da mulki, kamar ba za su bar mulki ba. Kuma gashi yanzu bai bashi din ba daman, kuma shi bai yi ba, still ya zama abun faɗi. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Damar da Seyi Tinubu ya samu, Yusuf Buhari ubansa bai ba sa daman nan ba. Sannan abu na biyu, Yusuf Buhari, ka yi kuskure da ka fito wai kana yin wai kamfe, wai kana neman hon. Ka yi babban kuskure da ba a baka shawara ba a tsakankanin ku. Mahaifiyarka tana da rai, bata baka shawara ba har ta barka ka iya fitowa wai kana kamfe. Yaushe mahaifinka ya rasu? Yaushe milkin mahaifinka ya shuɗe? Duk bai jima ba. Rasuwan marigayi Buhari bai kai ko shekara ba. Na sani bai kai shekara ba, kuma kowa ya sani. Har ka samu dama ka iya fitowa ka ce kana kamfe, dama ka san dole za ka fuskanci wayannan abubuwa. Dama ai tun da ka fito ka shirya da ɗaukan maganganun da za a yi maka ne. Tun da ka fito ka san dama dole ne za a kalubalance ka. So abin da nake so mu gane mu talakawa, laifin wani baya shafan wani, ba iya talakawa ba, 'yan Najeriya. Dan ni na yi laifi ba zai shafi ɗan uwana ba, dan mahaifina ya yi laifi ba zai shafe ni ba. Sai dai menene? Background. Sai dai background. Amma in ba haka ba, dan na yi laifi wai zai shafi mahaifina? A'a, ina, ba zai yi ba. Ko mahaifina ya yi zai shafe ni? Impossible, ba zai yi ba. Kowa da laifinsa. Kuma ko a duniya Allah baya yi ma wani hisabi akan laifin wani, baya yi, ko a duniyan ma kafin a kai ga lahira. Kowa ya san da wannan. To abu ne mai sauƙi, ya fito ya nemi takara, kun fito kun gaya mishi hakan da ya yi ba daidai ba ne ba. Sannan kuma masu kafewa suna zagi, wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba adalci ba ne ba. Amma a ni a nawa tunanin, abinda tunanina ya nuna min, wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Kuma Allah ya sa mu dace. Kuma sannan kun yi magana kan Zahra Buhari, ta yi magana ta ce wai ita she's not Hausa, kila ma in tana da kusanci da yare is Kanuri. Yes, ta yi alfahari da yarenta. Kamar ni, duk inda na shiga me nake amsawa? Hauwa Fulani nake amsawa. Ni ba Fulatana ce. Duk inda na shiga a faɗin Najeriya bana ɓoye yare na, ni Fulani ce. Kuma an tambaye ni ina da haɗi da wani yare, zan ce bani da haɗi, ni ba Fulatana ce gaba da baya, kuma ina alfahari da zama ba Fulatana. Dan ta ce ita bata da haɗi da Bahaushiya, ai ina ga ba wani abu bane da za ku zo kuna kafe ta kuna maganganu. Mutane a dinga yi ana jin tsoron Allah. Kuma ai ma an ce ka yi alfahari da yarenka, kar ka yi alfahari da yaren wani. Saboda ta ce ita ba Bahaushiya ba ce, I think it's not bad. Yarenta ne ta yi alfahari da shi. Ta ce ita ba Fulatana ce, yes, kowa ya sani. In tana da haɗi ma kila da Kanuri ne. An ba ta yi ƙarya ba, gaskiya ta faɗa. So I think this one is ba wani abu bane da za a zo ana cece kuce akan social media. An social media kuna da matsala, abinda bai kai ya kawo ba shi kuke sa ranku a ciki. Kuma dan Allah, dan Allah ban yi zagi ba, dan Allah ban yi zagi ba, kuma ban kafe kowa ba, ba wanda na zaga, ba wanda na kafa. Kuma ba na son a zage ni, ba na son a kafe ni a zage ni. Wannan shine kawai maganar da zan faɗa. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kai Yusuf Buhari, idan abin da kake nema alkhairi ne, Allah ya baka. Idan ba alkhairi ba ne ba, Ubangiji Allah ya nisanta ka da shi. Dan baban shi ya zo ya yi ba daidai ba a ƙasa, ba zai yiwu a ce shi ma lallai niyan da yake da ita ba a zuciyarsa ba. Na ɗaya. Sannan mu tsakaninmu da Muhammadu Buhari akwai fatan alkhairi har yanzu, har gobe, har jibi, har abada, kuma har abadan abada. Tsakaninmu da Muhammadu Buhari akwai fatan alkhairi. Ai yanzu ba Buharin yake mulki ba, Tinubu yake mulki ko? 'Yan Najeriya, ba za a taɓa iya muku ba. Ku kuke kashe kanku da kanku. Ai ga ku ga mulkin Tinubu.
To jama'a, an ji ra'ayin Nana, an ji tsokacin Nana a kan fitowar da Yusuf Muhammadu Buhari, Yusuf Buhari ya yi na neman tsayawa takara Takara a Najeriya a jihar, a ƙaramar hukumar Daura da kuma wasu ward guda, ward ko in ce ƙananan hukumomi guda biyu, wanda ya haɗa har da Daura, zai zamana idan ya ci zai wakilci ƙananan hukumomi guda uku a majalisar wakilai ta Najeriya. An ji inda maganganun ita wannan Nana ya dosa, amma 'yan uwa, ya kuke gani a maganganunta? Tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya? Sannan maganganunta akwai kuskure ko ba kuskure? Amma ku yaya kuke gani ita fahimtar da ta yi wa wannan dambarwa da take yi? Sai mun ji ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum.